Abin da ta
To, abin da yake tafi da ni abu ne ba labari ne mai daɗi ba. Watan kullum abin da muke cewa, shi isa muke tarbiyyantar da 'ya'yan talakawa akan tarbiyya ta gari, tarbiyya ingantacciya, ba muguwar tarbiyya ba. Muna yin Allah wadarai da abin da ya faru a airport ɗin Kano, inda 'yan Kwankwasiyya suka yi wa ministanmu kuma malaminmu watan cin mutunci, amma ba shi suka cin mutunci ba, ƙasa Najeriya suka cin mutunci. Kuma ni ina ganin akwai laifin jami'an tsaro da suke airport, suka bari har wannan abin ya faru, sannan kuma suka bari suka fita ba tare da sun kama kowa ba. Ya kamata jami'an tsaron da suka yi duty wannan rana lalle a tuhume su akan cewa mai isa suka sake har wannan abin ya faru, domin ƙasa aka wulaƙanta, ba wai mai girma minista kuma malaminmu Profesa Ali Pantami ba.
To amma wasu suna ganin cewa abu ne na siyasa, watakila dama irin harkokin siyasa an saba ganin irin waɗannan abubuwa.
Alhaji, siyasa ai ba hauka ba ce. Muna yin siyasa ne domin tarbiyyantar da 'ya'yan mutane kar su tashi da mugunyar aƙida, muguwar aƙida irin inda 'yan Kwankwasiya suka tashi da wannan aƙida ta banza. Shi isa kullum muke cewa Kwankwaso shi yake lalata siyasar ƙasar nan da siyasar Kano, shi yasa Ubangiji ba zai bari ya cimma burinsa ba. Amma ina aika da buɗaɗɗiyar wasiƙa ga shugaban masu jajayen huluna Rabi'u Musa Kwankwaso, i tabbata wannan abin da aka yi wa Pantami, i tabbata cewa bashi ya ɗauka.
Amma idan ka faɗa haka, wasu suna gani a daidai lokacin da ya kamata ku fito ku yaba masa sakamakon ɗauka yara sama da 370 karatu, ba wani abu ne da za ku jinjina musu?
Ai babu amfanin ma kai wannan yaran makaranta, domin bujirarre ne ya ɗauke su ya kai su makaranta, don haka ba abin da za su koyo banda ta'addancin siyasa.
Amma baka gani ba wani abu ne da za ku gani cewar an inganta ɓangaren ilimi ɗin nan, ba wani abu ne da za a ce ba a taɓa ganin wani ɗan siyasa ya yi a jihar Kano ba?
Wannan zancen banza ne. Ina so in gaya maka, lokacin da ya kwashe kuɗin local government 44 ya je yaƙin neman zaɓe a Teslim Balogun Stadium a Lagos, kuɗin talakawa ne ya ɗebi wajen miliyan 70 70 a kowace local government.
Amma ai zargi ake, kuma har yanzu babu wata kotu ko wata hukuma da ta tabbatar da cewar an yi wancan abu.
Zai tabbata, domin nan gaba ba za a bar shi ba, sai an kai shi kotu kuma sai ya fuskanci hukunci. Don haka kuɗin da muke zargin ya ɗiba a wancan lokaci, in yara 1000 ya ɗauka ya kai jihar Kano, ana bin sa bashi, domin in ka lissafa kuɗin local government 44, yawansu yana da yawa wanda za ka iya kai ɗalibai sama da ɗalibai 15,000 zuwa 20,000 ka biya musu su gama karatu. Don haka dan ya ɗebi wannan yaudara ce irin ta Rabi'u Musa Kwankwaso ta siyasa. Kuma muna tabbatarwa da mutane, duniya musulunci da duniyar musulmin Najeriya sun yi Allah wadare da wannan gungu na 'yan ta'addar siyasa da suka samu malaminmu suka yi masa wannan. Kuma ina so in sanarwa da duniya, ina so in sanarwa da Rabi'u Musa Kwankwaso, wallahi, wallahi, wallahi ya ɗau bashi, sai mun rama.